A gafaran mu dai 'yan uwana Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Tura ta kai bango, turar fa ta kai bangon, tun daga irin wannan ɗan iskan mai siffar bakwaini sun bar maganan addinin a masallaci, sun koma kawai kare kabila ta ta'addanci. To aiki yana kyau, a ci gaba da gashi. Muna gode wa Allah da suke daɗa tabbatar mana da abin da muke faɗa a kansu gaskiya ne, suke fitowa suke faɗar ainihin abin da suke ɗaukan Bahaushe a kanmu, saɓanin a baya da suke ɓoyewa musulmi waye da sauransu. To mun gode wa Allah da tura ta kai su bango, kuke fitowa ɓaro-ɓaro kuna nuna mana matsayinmu a wajenku. Saboda haka mu ma dole mu nuna wa duniya ku kaskantattu ne, wulakantattu ne, ba ku da asali. Jihadin da kake cewa na 1804, kowa yanzu ya riga ya tabbatar ta'addanci ne aka yi. Saboda da kai kana da tabbacin cewa ba ta'addanci ba ne, tunda ka ce kai malami ne, da ya kamata ka kawo aya da hadisi a addinancen ka kawo, amma ba za ka iya ba. To saboda haka babu wani daga kowa da kowa a ƙasar nan ya san cewa jihadin da kuke magana na 1804 ta'addanci ne. Dan Fodiyo cikakken katafaren kasurgumin ɗan ta'adda ne. Babu wani Bafulatani mutumin kirki wanda ba ɗan ta'adda ba. Musuluncin Bafulatani da kuke magana a kai, wallahi maguzancin Bahaushe na sama da shekara miliyan 10 da suka wuce ya fi musuluncin Bafulatani a yanzu. Saboda Bafulatani yana ikirarin musulunci ne a yanzu suke ɗaukawan, ko in ce kuke zina da matan aure, kuke musanyen mata a tsakaninku a matsayinku na malamai. Bafulatani ne zai je har gida ya kama matar mutum ya kai ta jeji ya mata fyaɗe, ya ce sai an bashi miliyan 100. Bafulatani ne zai yanka jariri ya dafa ya ce sai 'ya'yan sun ci naman da sunan addini. Ba ma guje sama da shekara miliyan 10 Bahaushe bai yi wannan ba, asalin yana maguzancin nashi. Ba ma guje bai yi kidnapping ba, ba ma guje bai da tarihin sata, bai da tarihi na ta'addanci, bai da tarihi na aje gari a buɗe wuta akan Hausawa a kashe kowa da kowa a karar da kabila, sannan kuma sauran Hausawa su zo su goyi wannan bayan. Bahaushe bai da wannan tarihin. To saboda haka maguzancin Bahaushe na sama da shekara miliyan 10 ya fi musuluncin Bafulatani a yanzu. Saboda Bahaushe a wayancan malayoyin shekarun da suka gabata bai yi rabin rabin abin da Fulani suke ikirari da sunan musulunci suke aikatawa a yanzu ba. Gashi nan kowa yana gani baro baro. Da Kiristocin Najeriya da kuke ce masa arna, su ma babu wani Kirista da kuke ce ma arna da yake kwatanta rabin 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 abin da ta'addancin Fulani suke yi kuma da sunan addinin musulunci. Babu wani amfani da musulunci ya amfana da Bafulatani idan ba ɓata wa musulunci suna ba. Da shi kuke rabewa a ƙasar nan, ku yi ta'addanci ku nuna musulunci. Akwai Bafulatanin da ya ce da a fito a condemning kabilar Fulani, gwanda a ce ai musulmai ne ke yi, kar a ce Fulani, gwanda a condemning musulunci da a ce Fulani. To wannan musulunci Bafulatani zai yi magana akai? Dama mun san ku ba musulmai bane, rabewa kawai kuke yi da addinin musulunci don ku ci gaba da zama a Najeriya. Yawa maganar Hausa Fulani ta riga ta kare. Mu haka muke so dama ku fito ku dinga faɗa ku ke cewa ba wani Bahaushen wai da bai da jinin Fulani din. Idan kun faɗa hakan, in ya so asalin mu Hausawan da ba mu da jinin Fulanin, in wani ma da ake faɗa bai yadda ba, wannan ce za ta sa ya tunzure yadda. Saboda duk Bahaushen da ya san bai da jinin Fulanin a jikin shi, in an faɗa dole za ku tunzura shi, za ku sa ya yadda ma da waɗanda ma ba su ma suke shakkan ma ko abin da muke faɗa din zai buɗe musu ido su yadda. Saboda haka wallahi faɗa da gaba da ƙiyayya da ɗora ɗamarar ɗaukar fansa akan ta'addancinku, wallahi yanzu ne muka sa ɗan ba, babu gudu ba ja da baya, ko a mutu ko a rai. Ba za mu sake yadda wani Bafulatani ya zo ya zama mana shugaban ƙasa ba, ko Fulani su ci gaba da shugabanci a ƙasar Hausa ba. Na rantse da Allah, da Bafulatani ya zo ya sake zama shugaban ƙasa, ko a ce sai Fulani sun ci gaba da shugabanci a ƙasar Hausa, suna kashe mu a gida, suna kashe mu a daji, su kashe mu a gonaki, su kashe mu a kan hanya, su kashe mu a masallaci, su kashe mu a kasuwanni, wallahi wallahi da wayannan su zo su ci gaba da zama mana da shugabanni, wallahi gwanda a ɗaura yaƙi tsakaninmu da Fulani, gwanda mu ɗaura yaƙi, gwanda mu ɗaura yaƙi. Babu wani Bafulatanin da zai zo ya ƙara shugabantar mu da suna Hausawa. Idan akwai jiha a Najeriya ta Fulani, su je su yi shugabanci, amma ƙasar Hausa ta Hausawa ce, dole Bahaushe shi zai shugabanci kanshi.
A ƙasar Hausa da Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka Bafulatani mun riga mun gane da shugabancin da muke zaɓar su suke amfani suna yi mana kisan ƙare dangi a ƙasar Hausa. Kuma idan mun yi magana, sai dai su fito suna kare ƙabilarsu ta Fulani. To saboda haka mu ƙabilanci da ƙiyayya da gaba tsakaninmu da Fulani, wallahi yanzu ne muka ɗaura ɗan ba. Ba maganar addini muke ba, magana muke ta ƙabila. Saboda in ma magana addinin za a yi, Fulani ba addinin Musulunci suke yi ba, ba addinin Musulunci kuke yi ba. Ku fito ku gaya mana inda addinin Musulunci ya ba da dama a yi ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi da sunan jihadi. Ba za ku iya wannan ba. Shi yasa kuka koma kuka raɓe, kuna so ku nuna cewar Bahaushe da Bafulatani kaman yan uwa ne, saboda me? Ku samu wannan arzikin yan uwantakar, ku ci gaba da zama a Najeriya. To wallahi ba zai yiwu ba. Shege ka fasa tsakanin mu da ku. Wallahi wallahi, ko sai dai a yi kare biri jini, kare jini biri jini tsakaninmu da Fulani. Wallahi sai mun kore ku daga ƙasar Hausa. Ba za ku ci gaba da zama a ƙasar Hausa ba. Ta'addancin ku ya ishe mu. Babu wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa tsakanin Bahaushe da Bafulatani, babu wannan alaƙar. Alaƙar addinin ma da kuke cewa alaƙa wai addini ya haɗa, Fulani ba musulmai bane. Saboda abubuwan da Fulani suke yi gaba ɗaya babu wanda yake kan hanyar addinin Musulunci illa ɓata wa addinin Musulunci suna a ƙasar nan. Yau idan ka ji fyaɗe a masallaci, Bafulatani ne. Idan ka ji an zo ƙauye an buɗe wuta an kashe kowa da kowa, Bafulatani ne. Idan ka ji an dafa jariri an ba iyayensa su ci, Bafulatani ne. Idan ka ji an ƙona mota da mutum sama da 40 a ciki, mutane sun ƙone, Fulani ne masu wannan aikin, ba musulmai ba, ba kowace ƙabila ba. Idan ka ji Bafulatani ya, idan ka ji an ce duk inda aka kashe Bafulatani ƙwaya ɗaya sai sun kashe Bahaushe ƙwaya 120, Fulani ne. Saboda haka Fulani su ne ainihin makiyan Hausawa, su ne gobara da wutar daji akan Bahaushe, su ne matsalar duk wani Bahaushe. Idan Bahaushe ya yi maganin Bafulatani a ƙasar Hausa, wallahi Bahaushe zai samu 'yanci da daraja da mutunci wanda aka san mu da shi. Yau saboda ƙasƙanci da walakanci da ƙabilar Fulani take a ciki, ba za ku iya fitowa ku ce ku Fulani ne ba, sai kun raba kun ce kuna da jinin Hausawa, saboda ƙasƙanci da rashin asali da rashin zuciya. Saboda haka wannan babu inda zai kai ku, ba zai hana mu fatattake ku daga ƙasar mu ba, ba zai hana irin walakancin da kuka yi wa iyayenmu da kakanninmu kuke yi mana a yanzu. Wallahi wallahi, duk wata magana da kuke yi kuna yaudarar kanku ne. Sai mun ɗauki fansa a kanku, sai mun kore ku. Yau babu ƙabila da a duniya da bata yadda Bahaushe ƙabila ba ne. Kowanne ƙabila a duniyar nan sun yarda Hausa ƙabila ne, amma banda Bafulatani. Saboda haka makashinka yana tare da kai, Malam Bahaushe, makashinka yana tare da kai. Babu wata ƙabila ko wata al'umma da take ƙaryata samuwar Bahaushe a duk duniya sai Bafulatani. Duk inda ka ji an ce Hausa ba ƙabila ba ce, sai dai ka ji a bakin Bafulatani, ba a bakin kowace ƙabila ba. To ashe asali maƙiyanmu su ne Fulani. Makashinka na tare da kai. Saboda haka wallahi sai mun ɗau fansa, sai mun kori wa'annan mutanen, sai mun fatattake ku daga ƙasa. Babu gudu ba ja da baya. Wallahi wallahi sai mun yaƙe ku. Kowanne Bahaushe da yake ji na ya nemi makami, wanda bai da halin da zai sai bindiga ya nemi duk wani irin makami da yake ga zai iya kare kanshi da shi. Wallahi mu kare kanmu, don yaƙi sai ya tashi a ƙasar nan. Idan ba mu gwabza yaƙi tsakaninmu da Fulani ba, wallahi ba za mu samu yanci ba. Dole sai mun kwaci yancin mu a hannun Bafulatani. Dole Bahaushe sai ya shugabanci kanshi. Babu wani Bafulatani da zai ƙara shugabantar Bahaushe a ƙasar Hausa da Najeriya gaba ɗaya, babu. Saboda haka kowa ya shirya gaba da ƙiyayya da Fulani da ƙabilanci. Yanzu muka fara, har sai mun ga mun kore ku daga ƙasar mu. Tsinanu, matsiyata, marasa asali, karuwai da 'yan luwaɗi su ne gaba ɗaya a cikin ƙabilar ku. Kowa yanzu ya riga, za mu ci gaba da tona muku asiri, kowa ya san suwaye ku da kamanninku. Za mu gaya wa duniya ku ba Hausawa ba ne, Fulani ne 'yan ta'adda, kuma Fulani ba ku da ƙasa taku ɗaya a Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka shugabanci bai cancance ku ba, zama a Najeriya bai cancance ku ba. Yau ko bakunta.
Ka je wata ƙasa, in dai ba za ka zauna lafiya ba, to mutanen wannan ƙasar sai sun fatattake ku. Yau Fulani kaso 95 na matsalolin Najeriya ku ne, a halin ku ba 'yan Najeriya ba. Duk wani matsala na 'yan Najeriya da yake damun mu, kaso 95 Fulani ne. To dole a fatattake ku, a kore ku daga ƙasar Najeriya. Sai an jima.